Wannan menene hukuncin wato wanda mai gidansa ke cutansa, shi ma sai yanke shawara yana dan kwashe wasu 'yan kayan shi shi ma a ɓoye, wato rama cuta ga macuci? Ya yi amfani da hadisin ba maguje ke. Allah ya samu dace. Haramun ne, haramun ne. Wa an laysa lil insani illa masa. Zunubin shi a kansa za ta gare, kai ma kuma zunubinka a kanka za ta gare. Sannan waye sanar da kai in an yi kakara a tsakankanin zunuban guda biyu kai ba za ka masa ciko ba? Ƙarshe in kakara kai, kai ne ma mai ciko. Da ka kawai ka kame. Kuma har kullum muna gaya wa al'umma, wato da a ce kai kai cuta, gara a ce kai aka cuta fa, ya fi sauƙi. Yanzu a miƙar da kai a cikin masallacin nan a ce kai aka sace ma waya, ai ga wanda aka yi masa sata, akwai kaskanci a tare da kai? Babu. Hasili ma mutane su tausaya maka, su yi ta maka addu'o'i. Amma aka nuna ka aka ce kai ka sace waya, kaga mutunci sai ya zube, tsinuwa sai ya biyo baya. Sannan kuma kai kaman kana ganin kai ka ɗauki wayan kai ka karu, shi da ya rasa wayan shi kana ganin shi ne ya ragu, amma kuma shi ya samu darajar da baka samu ba. Da haka har kullum gara kai ka zama janiban wanda aka cutar. Ko bil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilina, ya zama kai za a yi maka yafi, kai za a yi maka yafi. Allah ya samu dace.